To fa, Iran ta sha alwashin farauto shugaban Isra'ila Netanyahu kuma ta kashe shi a duk inda yake. Hakan na zuwa ne biyo bayan jita-jitar cewa Firaministan Isra'ila na raye duk da harin da Iran ɗin ta ce ta kai gidansa a Isra'ila. Kamfanin dillancin labarai na Mehr ya ce, dakarun Iran sun ce ƙasarsu za ta ci gaba da farautar Netanyahu domin kashe shi ko ta halin ƙaƙa. Rundunar ta Iran ta yi iƙirarin cewa ta kai hare-hare cikin Isra'ila da sansanonin sojin Amurka uku a yankin Gabas ta Tsakiya a karo na 52 na hare-haren da ta ƙaddamar tun farkon yaƙin da ake gwabzawa tsakaninta da Isra'ila da Amurka. Sai dai duk da wannan barazana da Iran ɗin ta yi, a karon farko an ga wani faifan bidiyon Netanyahu ya bayyana a shafukan sada zumunta, inda aka yi ta cece-kuce game da ingancin bidiyon. Sai daga baya manyan kafafen yaɗa labarai irin su Al Jazeera su ma suka wallafa. Ko da yake har yanzu ana ta nuna shakku kan sahihancin bidiyon, wasu na ganin Netanyahu na ci gaba da yin ɓatan dabo a wasu muhimman taruka da ya kamata a gan shi a Isra'ilar.